Sai ni Zinatu, 'yar sarki Gizo-gizo Kamilu, sai na ƙarar da mazajen duniya sannan hankalina zai kwanta. Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Ka a manta a dinga danna mana like da subscribe, na gode sosai. A wani tsohon zamani da aka taɓa yi shekaru aru-aru, lokacin da akwai halittu kala-kala wanda suke addaban 'yan adam a cikin wani daji mai duhu wanda bishiyoyinsa yawansu ya ɓaci, sannan ga ƙoramai, ga ciyayi, sannan ga kwazazzabo kala-kala a cikin wannan daji. Daji ne wanda ko a wannan lokaci ma mutane sukan ɓata a cikinsa, domin daji ne wanda har yanzu babu wanda ya san iyakar wannan daji. To a cikin wannan daji ne a wani kogo akwai wata gizo-gizo mai kan mutum wadda ake kira da Zinatu. Ƙatotuwar gizo-gizo ce nake gaya muku. Zinatu ita kaɗai dai take zaune a cikin wannan daji, daga ita sai dabbobi. Takan kama dabbobi ta ringa cinye su, kasancewa ita babbar gizo-gizo ce. Sannan kuma a daura da wannan daji wanda ake kira dajin Kwarin Kwarajalle, a daura da shi akwai wani ƙauye wanda ake kira ƙauyen Shantaki. Wannan ƙauye na Shantaki ya ƙunshi wasu mutane 'yan tsirarai wanda ba su da yawa sosai a cikin wannan ƙauye. Sukan tsoraci shiga dajin Kwarin Kwarajalle, kusan ma dai ba sa shiga cikin wannan daji. Kasancewa sun san daji ne wanda ya ƙunshi halittu kala-kala, musamman ma wannan gizo-gizo wato Zinatu. A sabili da haka ne sai kasance cewa ita Zinatu kusan ba ta taɓa ganin mutum a rayuwarta ba, kasancewa babu wanda yake shigowa cikin inda take. Ranar nan tana yawo a cikin wannan daji nata sai ta haɗu da wani saurayin gizo-gizo ya zo wurgawa. Sannu sannu dai ya suka fara soyayya, suka yi aure, suka haifi yara. Bayan wani ɗan lokaci bacin yaran nan sun girma, sai ya kasance cewa yaran nan sun shaƙu da uwarsu sosai, wato Zinatu. Ita ma tana ji da wannan yara. Kuma yawanci na wayannan yara sun yi kama da uwarsu Zinatu saɓanin ubansu. Saboda haka sai kasance cewa tana koya musu abubuwa yadda ake farauta, ma'ana yadda ake kama dabbobi, yadda za su haɗa yana mai kyau, yadda za su yi duk abin da ya kamata su yi a matsayinsu na gizo-gizo. Wata rana bacin yaranta gaba ɗaya sun bazama sun tafi kiwo, mijinta ma gaba ɗaya baya nan, sai ita kaɗai tana zaune a cikin wannan daji, sai wani boka na daga cikin wannan ƙauye na Shantaki ya zo wucewa cikin wannan daji yana neman wani magani wanda zai haɗa wani haɗi da shi. Ita sai ta kasance tana kallonsa dan ba ta taɓa ganin mutum ba, tana cewa ikon Allah, ji wani halitta kuma. Mamaki sai sa tana ta kallonsa lokacin da ke yanke-yanken ganyayyaki. To haka dai wannan boka ya ci gaba da yanke-yanken ganyayyakinsa, ita kuma Zinatu ta laɓe tana kallonsa a saman wata bishiya. Sai ya kasance cewa bacin ya gama yanke-yanken ganyayyakinsa sai ya samu wani wuri ya ɗan zauna a wannan wuri. Yana zaune ne sai wani kurege ya zo wucewa a kusa da shi, sai wannan boka ya yi firit ya kama wannan kurege. Yana kama wannan kurege sai ya ce mutum ko aljan. Sai wannan kurege dai ya yi shiru yana kallon wannan boka. Sai wannan bokan ya ɗauko wani abu a ƙugunsa, kamar wani mazubi ne, kamar wani ruwa ne wanda yake ƙugunsa, sai ya zuba a kan wannan kurege. A yayin da ya zuba wannan ruwa a kan wannan kurege, sai wannan kurege ya rikiɗa ya dawo mutum. Wani ɗan ƙaramin yaro ya dawo haka. Sai wannan boka ya ce da shi me yasa ya shigo cikin wannan daji? Sai ya ce shi ma ɗan bokaye ne, an koya masa rikiɗa, shi ne ya shigo dajin nan ya duba. Boka Shantaki ya ƙyalƙyale da dariya, ha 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 ha. Kai wani irin yaro ne to? Kamata ya yi yadda ka iya rikiɗan nan sai ka dawo dabba wadda take da ƙwari da girma, ba 'yar ƙaramar dabba ba da za a iya murƙushewa. Sai wannan boka ya ce to shikenan dai bari rabu da kai sai ka tafi gida, amma kafin nan bari in dawo da kai yadda kake kuregenka. Sai ya ƙara zuba masa wannan ruwa, yana zuba masa sai ya dawo kuregensa. Wannan yaro sai ya kaɗa ƙafa ya tafiyarsa. Zinatu duka tana laɓe tana kallon su tana kuma mamaki. Sai ta fahimci cewa akwai mutane kenan a daura da ita, ma'ana akwai mutane a wannan yanki da take. Sai ta ce kai, duk yadda za a yi sai na saci wancan ruwa ko magani da ke ƙugun wannan boka, domin kuwa ina so ni ma na iya rikiɗa in dawo kowace irin sifa da nake so. Saboda haka sai ta ci gaba da bibiyar wannan boka a hankali a laɓe yayin da bai sani ba.
Bayan wani ɗan lokaci sai wannan boka ya ci gaba da yanke-yankensa, kana kuma ya gaji sai ya kwanta yana ɗan bacci. To a daidai wannan lokaci ne sai Zinatu ta lallaɓo daga sama inda take ɓoye, sai ta zo ta ɗauke wannan ruwan magani daga ƙugunsa, ma'ana dai ta sace wannan ruwan magani, yayin da shi kuma yana ta bacci bai san abin da yake faruwa ba. Da ta sace sai ya tashi bai ma kula da wannan magani ba cewa an sace shi daga ƙugunsa. Kasancewar ba zai kawo wani abu a ransa ba cewa wai an zo an sace wannan magani. Saboda haka ne ma sai ya nusa cikin dajin ya ci gaba da harkokinsa, ita kuma tana ɗan kula da inda yake bi, tana bibiyarsa sannu-sannu, a halin kuma ta sace wannan magani. Yaranta tare da mijinta har sun dawo ma suna ta neman ta a gida ba su ganta ba. Suna ta cewa to ko ina ta tafi? A wannan yini gaba ɗaya ba su ganta ba. Sun dai san cewa uwarsu ƙatotuwa halitta ce. Hakan yana nufin babu wata dabba wadda za ta iya wahalar da ita ko kuma ta ji mata ciwo ko kuma ta razanar da ita. Kusan ma dai ita ce za ta iya razanar da kowace dabba. Saboda haka sai ba su bi sawu ba. Sun san cewa dole uwarsu tana can tana wata sabga, sabgar da kwata-kwata tana da muhimmanci tunda dai ta bar su ta je wurinta. Bayan wani lokaci wannan Zinatu tana bin wannan boka har ya je ya yanki wani ganye na ƙarshe, sannan kuma ya ɓulla ya bi garinsu. Sai da ta bi sa har bakin wannan gari ta leƙa ta ga mutane, sannan ta sauri ta dawo ta shige cikin dajin tana tafiya tana cewa ikon Allah. Sai ta yi sauri ta dawo cikin iyalanta, yaranta suna ganin ta suka yi ta murna, mama sannu da zuwa, waye da waye, ina kika je? Ta ce kawai dai na ɗan zagaya ne, bata gaya musu abin da ke faruwa ba. Kuma ta je ta ɓoye wannan magani babu wanda ya gani. Bayan wani lokaci ne sai a wata rana daban, bacin yaran nata da mijin nata sun ƙara fita, sai ta ɗauko wannan ruwan magani tana zuwa sai ta ɗiga wa kanta da niyyar ta rikiɗa ta koma mutum. Nan ko ta rikiɗa ta dawo wata budurwa kyakkyawa. Sai ta ce a ranta, to ya kamata yadda na da budurwan nan sai in je wannan garin sai in ga yadda 'yan adam suke rayuwarsu su ma. To haka dai Zinatu ta yi ta tafiya, tana ta tafiya, tana kula da hanyoyin da wannan boka ya bi har ta ɓulla zuwa wannan ƙauye inda wannan boka ya bi. Da ta shiga cikin wannan ƙauye ta fara tafiya, ta fara tafiya, sai tana ganin mutane dai haka. Mutane suna ɗan kallonta suna to wace ce wannan? Ba mu gane ta ba, kai wace ce wannan? Tana dai tafiya dai haka tana kallon kowa da kowa a cikin wannan ƙauye. Tun da take a rayuwarta ba ta taɓa tunanin za ta ga mutum ba ma, ballantana ta zo kusa da shi haka sosai kamar yadda take kusa da waƴannan mutanen waƴannan ƙauyen. Ta gama kewaye wannan ƙauye, mutane na kallonta, ita ma tana kallon su. Can sai ta hangi wata tsohuwa tana zaune a ƙofar gidanta. Sai ta ce kai, ga wata tsohuwa can, bar na je wurinta, ina tunanin za ta yi kirki sosai. Sai ta doshi wurin wannan tsohuwa. Da zuwanta wurin wannan tsohuwa ta yi mata gaisuwa, sai wannan tsohuwa ta amsa, sai ta ce mata ita matafiya ce, ma'ana dai baƙuwa ce ba 'yan nan wuraren ba, ta zo tana neman masauki, da Allah ta sauke ta. Sai wannan tsohuwa ta ce babu matsala, dama ni kaɗai ne ai, babu matsala, sai kin ma taya ni wasu aikace-aikace. Zinatu tana ta murna da ta samu wannan masauki daga wurin wannan tsohuwa. To haka dai Zinatu ta zauna da wannan tsohuwa tana ganin yadda rayuwar ɗan adam take, tana taya ta aikace-aikace, sannan tana shiga gari tana ganin abubuwan da ke faruwa, sannan wani lokaci zuwa lokaci sai ta faki ido na wannan tsohuwa, sai ta je cikin wannan daji ta kuma rikiɗa ta dawo yadda take dai Zinatu, ta je wurin iyalanta, sannan kuma sai ta sake dawowa ta kuma rikiɗa ta dawo mutum, ta zo cikin wannan ƙauye ta ci gaba da rayuwa da wannan tsohuwa. Sai kasance dai tana rayuwa guda biyu, dukansu kuma a cikin sirri. Can babu wanda ya sani, nan ma babu wanda ya sani. Sai kuma ta yi amfani da wannan dama wurin ganin ta mori duka wayannan rayuwa guda biyu da take, ma'ana idan ta rikiɗa ta dawo mutum sai tana cin abinci irin na mutane, idan ta rikiɗa ta dawo kuma yadda take sai tana cin abinci na yadda take.
To, a daidai nan wurin za mu dasa aya saboda kada labarin ya yi tsawo sosai. Ku biyo mu nan gaba ku ji yadda wannan gizo-gizo har ta fara kashe mutane. Sannan kuma za ku ji yadda ta kaya da wannan mata, wato tsohuwar nan. Na gode sosai, ku danna mana like da subscribe. Mu haɗu a kashi na biyu. Sai anjima.